Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai yawan gafara ga bayinsa, Allah ya gafarta mana, mai yawan ƙauna gare su da soyayya, ma'abucin al'arshi mai girma, kuma wanda yake aikata abin da ya ga dama, abin da yake so, a lokacin da yake so, a yanayin da kuma yake so. Yana tabaraka wa ta'ala kuma hukunta abin da yake nufi. Yabo da godiya sun tabbata gare shi, kuma shi wato mai iko ne a bisa dukkan komai, tabaraka wa ta'ala. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, yana hukunci ba kuma wanda ya isa ya yi masa bimbini cikin hukuncinsa ko ya bi diddikin hukuncinsa, tabaraka wa ta'ala. Kuma shi mai saurin hisabi ne ga bayansa, tabaraka wa ta'ala. Ina shaidawa lallai abun koyinmu kuma wanda yake jagorarmu, fiyayyen talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ya zo da wato gaskiya mabayyaniya cikin wannan addini da alkhairi wanda ya game dukkan komai, kuma akan tafarki wanda yake madaidaici. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen bayinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Sannan bayan ka, yan uwa musulmi masu girma da daraja, ga fassarar huɗubar mu a yau. A yau ɗori ne akan abin da ya gabata a wancan mako, amma da wannan take: muhimmancin musulmi su ƙara himma da zage dantse don wato fita don wannan wato zaɓe, kuma a yi zaɓe da kyau, kuma a yi hattara, kuma a yi lura. 'Yan uwa musulmi masu girma da daraja, ku ji tsoron Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Babbar hikma, babban aiki shine mu ji tsoronsa. Allah kin sa mana tsoronsa. Kuma wato ku taka rawar da ya kamata ku taka, wacce take mai tasiri da kuma wato amfani a wurin wato wannan zaɓuɓɓuka da za a yi cikin wato aminci da kuma yanayi na lafiya, cikin tsaro da aminci da kuma lafiya gwargwadon iyawa. Kuma ku ƙoƙari matuƙa don samun wannan yanayi, don ku zaɓi shugabanni waɗanda suke masu wato nagarta, wanda ta yanayinsu za ku samu sauƙi da kuma yabanya da alkhairi na rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani, kaga lalle waɗanda suka zage dantse, suka yi ƙoƙari wurin neman wato abin da yake dama namu ne, suka yi ƙoƙari matuƙa, suka zage dantse wurin dagewa akan addini, wurin yin aikin alkhairi, wurin neman ilimi ko neman abin biyan buƙata na rayuwa wanda ba mai bayarwa sai Allah. Allah ya ce wallahi da sannu za mu shiryar da su zuwa tafarkinmu, kuma Allah yana tare da masu wato kyautatawa. Allah ya sa muna cikinsu. Ku sani ‘yan uwa musulmi, wato hanyar samun shugabanci na gari wanda yake hanyar samun shugabanci na gari wanda yake wato nesa ga barin mugun shugabanci na zalunci da wato cin amana. Wannan hanya da kake gani, wanda ta yanayin wannan hanyar ake iya samun shugabanci mai nagarta, to hanya ce ba mai nisa, mai nisa ƙwarai da gasken gaske. Don haka sai kun yi ƙoƙari, sai kun yi himma, sai kun fita, sai kun yi zaɓe.
Kuma ku yi zaɓen nan gwargwadon iyawar ku, ku yi ƙoƙari matuƙa, babu gudu, babu ja da baya, ba rauni, ba kuma wato yin wani sako-sako. Ku sani wato 'yan uwa musulmi, lallai lallai babu shakka musulmi sai sun zamanto fa sun kula, kuma sai sun kula sun nuna wato kula da lamarin siyasan nan. Don me? Domin cikinta aka samun maslaha na bayi da kuma wato ƙasar baki ɗaya. Babu shakka musulmi sai sun zamanto su ma ba sun sa idon kula, kuma sun sanya marmari da sha'awa a cikin harkokin siyasan nan, domin cikinta a yanzu tun da abin da Allah ya kaddaro kenan da irin tarikice-tarikicen da ke cikinta, kai dai a bari a nan kawai, saboda ana samun maslaha na bayi da kuma wato na ƙasa da ita. Idan ba ku yi ruwa da tsaki ba kuma cikinta a hanyar da ya dace ba, to ita kuma za ta zo a hanyar da bai dace ba ta yi ruwa da tsaki cikinku. Domin duk wata gwazarma, duk wani datti ka iya zuwa kuma ya gallaza muku kuma ya ci muku mutunci, kuma ba yadda za ku yi. Daɗin ma yaya, balle kuma yanzu. To ka gani, sai a kula, a yi himma da kyau. Allah ya taimake mu. Masu hikimar magana suka ce, wato kaɗa ƙuri'an nan ba wai kawai haƙƙinmu ba ne ko 'yancinmu ba ne. A'a, kaɗa ƙuri'an nan wato shi ne ƙarfinmu. Kuma lallai lallai suna sake faɗi cewa wato masu wato mugayen shugabanni marasa tausayi da kirki suna samun wato a zaɓe su ne. Ta ina suke samun a zaɓe su? Suna samun a zaɓe su ne ta hanyar wato mutanen kirki na gari waɗanda za su ce mu ba za mu yi zaɓe ba. To sa ka shi kenan sai su. Ta ina ake samu? Ana samun wato mutanen da suke ba na gari ba, ba na kirki ba, kuma azzalimai wanda za su ci haƙƙin mutane, ana samun su zo su ɗare kujera ne kawai. Ta hanyar suwa? Ta hanyar mutanen kirki wanda za su mu ba mu ba zaɓe, kada Allah komai ma a yi, dan Allah ya bala'in ya zo zai tsallake shi, shi ne ba zai fara samu. To wannan shi ne yadda al'amari ke. Daga kuma ukubar rashin fita zaɓen nan shi ne wato ka ba da dama makaskanta cikin al'umma su su shugabanci kenan. Daga ukubar rashin fita a yi zaɓe shi ne kawai shi ne ba da dama shi kenan ga mutanen banza makaskanta su zo su shugabanci mutane. Ko masu hikima suka ce lallai lallai idan ka ƙi fita ka yi zaɓe, to baka da haƙƙin kuma gobe baka riƙa kokawa ba, za ka koka ba. Yanzu misali akwai wanda bai zaɓe kuma zai ce shugabannin ka ina ruwanka? Kai ka ce ba ruwanka, da haka kamar duk abin da kama komai ma ya same ka. Wannan shine abin da wato ake nufi. Da haka yan uwa musulmi, lallai lallai mu dage kuma wato mu tashi. Ya zamanto yan uwa musulmi, jajircewanmu da wato da jajircewanmu da dagewarmu wurin fita wannan zaɓe, nishaɗin da himman ya fi na wancan makon da ya wuce, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddaro jinkirta shi, tunda shi ne tabaraka wa ta'ala, ba abin da yake faruwa sai da nufin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya ƙaddaro cewa dama mu a ilimin mu ga abin da muka ce, amma dama shi bai shirya haka ba tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya jinkirta dan me? Dan wata hikima da shi ya sani, shi ya san hikimar. Daga baya wasu daga cikin wurin hikimomi suna ta bayyana, ko ba ka ba? Ga wasu barayi can, ga wasu sun sace, ga wasu 'yan cikin gida wanda suke masu zagon ƙasa, ga wasu gashi nan suna ta bayyana. Amma mutane hankalinsu ya tashi. To amma tun da addu'a ba ta faɗuwa banza, ba ta faɗuwa banza, shi yasa mu yi zaɓen kuma mu ci gaba, 'yan uwa musulmi. Kuma domin me? Shi ba ku da iko akan duk wani abin da kuke so sai abin da Allah yake so. Shi Allah shi ne ya kasance wato mai sani fiye da abin da kuka sani, kuma shi ne gwani yake hukunta abin da ya so. 'Yan uwa musulmi, malamai suka ce duk wanda ya yi ƙoƙari to zai samu.
Wanda ya dage, ya yi ƙoƙari, ya kai goro, ya kai mari akan neman abu na alkhairi, to Allah ya ce zai samu. Duk wanda ya kwankwasa ƙofa kuma ya dage ya ƙi tafi, ya ƙi tafi, to insha Allah zai shiga. Da haka yan musulmi, ku yi tunani a kanku, ku yi tunanin 'ya'yanku. In kai shekarunka sun tafi, kai tunanin 'ya'yanka, kai tunanin jikokinka. Ka dubi da da a rayuwar da, irin da makaranta, ruwan irin kan famfon nan da ake ɗan jawo shi haka, wanda in ruwan ya zubo kai ka yi mamaki, kuma da ƙanshinsa da garɗinsa haka kowa yake sha. Yanzu ma an sa maganin ma yaya. Saboda kai tunani, kai tunanin 'ya'yanka, kai tunanin kai ma kanka ɗin, ka ji tausayin kanka, kai tunanin 'ya'yanka, kai tunanin jikokinka, kai tunanin gabanka fa, kai tunanin zamantakewa. Ka zaɓi wanda kake ganin ta sanadinsa zai riƙe amanar da za ku samu sauƙi wato na rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, taimake mu. Kuma lallai mu faɗi da babban murya, ku ce a'a da babban murya ga wato 'yan maguɗi da azzalimai mugaye waɗanda ku ce a'a cewa ga mummunan shugabanci mai zalunci mai danniya. Ku ce a'a, ku zaɓi waɗanda kuke ganin kun wato gamsu da su, zuciyarku kuna samun nutsuwa da su, sa'annan kuma sai ku yi tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. 'Yan uwa musulmi, lalle lalle a dage a kuma wato tashi a tsaya a fita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah muna roƙonka dan girman zatinka, dan tsarkin sarautarka, ya Allah kar ka ba mu mugayen shugabanni. Allah ka ba mu shugabanni mutanen kirki, wanda ta sanadinsu za mu samu sauƙin harkoki na rayuwa, ya Allah. Ya Allah, ƙasarmu tana cikin wani irin hatsari a wannan yanayi. Mugaye da azzalimai sun ce da ƙarfin tsiya, ko za a mutu ko za a yi rai, su sai sun ƙwace. To Allah, kai ne ar-razzaqu dhul quwwatil matin, kai ne ma'abucin ƙarfi mai ƙarfin da ba wanda isa da kai. Allah ka nuna mana ikonka tabaraka wa ta'ala. Allah kar ka kunyatar da mu. Allah ka ba mu nasara kuma Allah ka taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.